Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Jannatan wa Harira, feji na 13. Zainab ta ce, "Eh." Mama ta ce, "Ɗauko min wayata." Ɗauko wayar Mama Zainab ta yi. Mama ta ce, "Kira min innarki." Ta kira, can aka ɗauka. Zainab ta fara gaida innar, sannan ta ba wa mama wayar. Suna gama gaisawa mama ta ce, "Kin tuna wani labari da kika taɓa bani na wata mata ta haifi ‘'yan uku, biyu mata, ɗaya namiji, kuma namijin ba mutum ba ne, maciji ne?" Can inna ta ce, "Eh, na tuna. Sunan matar Huraira." Mama ta ce, "To yanzu ‘yarki ta bani makamancin wannan labarin, shi yasa na tuna da ke kika taɓa faɗa min wannan labarin. Muna ta mamaki a lokacin ina da cikin ‘yarki Zainab." Inna ta ce, "Ba ta wayar." Aka sake baiwa Zainab wayar, ta ce, "‘Yata, idan kina da hotunan su ki tura min a wayata na gansu. Na so na ga yadda suka girma, dama na so ganin yadda za su tashi." A nan Zainab ta hau online ta tura mata hotunan nan take. Innar ta ce, "Tabbas su ne, don ga kamar nan sak mahaifiyarsu. Ki bari zan zo idan na samu lokaci, don ni ma ina son na yi magana da su, don mijina na farko kakansu ne, shi ya haifi mahaifinsu." Aminu ne yau a asibiti tare da Harira. Masha Allah, sun yi kyau sosai. Cikin girmamawa Sarawiya ta gaishe su, suka yi mata ya jiki, ta amsa da jiki alhamdulillah, yanzu ina iya tashi da kaina. Likita ya ce nan da sati ma zai iya sallama ta. Yayana, na gode, na gode, na gode da ka hukunta wayanda suka min wannan zaluncin. Ya amsa da amin. Hanafi, me yasa babu mace wadda ke kula da ita? Sai kai, kuma kai ba mijinta ba ko wani muharraminta. Hanafi ya ce, "Mai gida, ai malaman asibiti ne ke kula da ita, ni ina tsayawa ne kawai idan an ce a siyo wani abun ko an ce a kawo wani abun. Na je na nemo, sai abinci da nake kawowa na bata, amma wallahi ban taɓa kaɗaicewa da ita ba na tsawon minti 15, amma mai gida ka yi haƙuri, wallahi ina son Sarawiya kuma zan aure ta a haka." Sai a lokacin Aminu ya saki shi cikin fara'a ya kalli Hanafi ya ce, "To yanzu ka fara sanar da ahalinka, idan sun amince shi kenan." Hanafi ya ce, "Eh, na sanar da innata kuma ta amince, ta yi mana fatan alkhairi." Aminu ya ce, "To alhamdulillah. Ƙanwata, ke kina son shi?" Gyaɗa kai ta yi alamun eh. Aminu ya ce, "Allah ya maku albarka, ya ƙara baki lafiya. Idan an samu sallamarki za mu yi abun da ya kamata." Nan suka fita shi da amaryarsa Harira da ta kasa cewa komai, don bayan sallama da sannu da ta yi wa Sarawiya ba ta sake cewa komai ba. Bayan sun fita Hanafi ya kalli Sarawiya ya ce, "Ashe ba ni kaɗai ke ƙaunar ki ba, na gode, Allah ya sa ke ce mahaɗin rayuwata, Allah ya sa shigowarki rayuwata ta zamo silar farin ciki na, ni ma na zamo silar farin cikinki. Allah ya sa na zamo maki bango mai ƙarfi wajen jinginar farin cikinki." Ta ce, "Amin, ni ma ina godiya marar adadi a gare ka. Rasa hanyar saka maka ne yasa na baka soyayya ta, na aminta da kai har cikin zuciyata, gurina na rayu a gidanka don hidima a gare ka matsayin mata. Ina son ka Hanafi tala'ina." Dariya ya sosai ya ce, "Zan je gida, kina son wani abu?" Ta ce, "A'a, Allah ya dawo min da kai lafiya." Aminu gidan malam ya kai Harira tun da yau za su fita farauta don kamo dabbobin da za su yi walimar aurensa da su. Jannat ta tura ma Zainab kuɗi ta saya wa Harira waya, ta saita mata komai don su dinga yin waya. Sannan ta mai da hankali kan karatunta. Bata nuna ma Momi ta ji komai ba, masha Allah, cikin sa'a sai kuma yanzu ta fara gane karatun sosai. Innar Zainab ce ta je gidan su Zainab don a kai ta wajen su Harira. Zainab ta kai ta gidan malam saboda Harira na gidan malam. Nan suka gaisa da mutanen gidan. Zainab ta ce, "Ni ƙawar Jannat ce, na zo wajen Harira, wannan inna ta ce." Mama Zulai ta shiga ɗaki ta kira Harira, suka fito a tare. Matar da suka zo tare da Zainab miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Tabbas wannan ‘'yar Huraira ce." Harira ta gaishe da ita ta ce, "Zainab, ya gida, wannan mamarki ce?" "E, ƙanwar mahaifiyata ce. Na ba ta labarin ki shine ta ce na kawo ta wajenki don ta ganki." Innar ta ce, "Na san mahaifiyarki Huraira matar Anas. Mun zauna a gari ɗaya a gida ɗaya, asali ma ni na karɓi haihuwarku, ke da ‘yar uwarki Jannat da ɗan uwanki Maciji." Ta numfasa sannan ta ci gaba da cewa, "Yadda abun yake, lokacin da na yi auren farko na auri wani Malam Barau a can ƙauyen Fanisau, amma ni ce matar shi ta uku. Matsalar Malam Barau ita ce, Allah ya yi mishi son haihuwa.
Hakan yasa ya auri mata da yawa. To amma tun da uwar gidan shi ta haifi Anas bata ƙara haihuwa ba. Kuma duk matan da ya aura babu wadda ta haihu. Bayan Anas ya fara girma baya jin magana. Kullum sai dukan yara kuma baya son karatu. Hakan ya sa mahaifiyarsa da kanta ta kai shi makaranta a birni. Mahaifinsa ya yi faɗa sosai har ya gaji dai ya haƙura. To dai bayan ya samu karatu ya dawo, mun yi murnar ganinsa, a nan ya sanar da mu cewa ya samu mata 'yar malamin su ce. Bayan sun yi aure da shekara 6 mahaifinsa Allah ya karɓi ransa. A nan Anas ya zo tare da matarsa, mahaifiyar shi ta hana shi komawa, ta ce ya zauna ya kula da dukiyar mahaifinsa. Mu dai an ba mu sumunin wanka, mun zauna tare da Anas da matarsa Huraira, tana da mutunci da ganin girman manya. Ba su jima da dawowa ba Allah ya bata ciki, ta haifi 'yan uku, biyu mata, ɗaya maciji. To bayan an yi suna, Huraira ta ce za ta kai ma yayanta yaran ya gani ya saka musu albarka tunda an yi suna. Daga nan ta ga gida, don ta fi shekara rabonta da gida. Shi kuma Anas ya ce ba za ta ba, sai dai ta bari idan an gama harkar noma sai su je tare. A nan kan Huraira ta ce ba za ta yarda ba, wallahi sai ta je gida ta ga yayan. Ana gobe za ta tafiya sai gashi ya zo ya ce, mai gidan shi da suke jam'iyya ɗaya bai taɓa haihuwa ba, to shi ya bashi duk gudunmuwar hidimar sunan yaran, ya ce don Allah ya bashi ɗaya. Rigima ta ɓarke tsakanin shi da Huraira har ya ce wallahi zai iya sakinta, sai ta bashi yara ne ya yi duk abin da ya ga dama da su, ya ba wa duk wanda zai ba. Mahaifiyarsa ta yi ta yi amma rigimar Anas ta yi yawa, hakan yasa bai kwana a gida ba. A ranar da za ta baro garin da safe ya shigo, sai dai muka ji kukan Huraira wai ya sake ta, kuma sai ta bashi yaran shi. A nan mahaifiyarsa ta yanke jiki ta faɗi, ciwon sashi ya kama ta wanda ya sanadiyar mutuwarta. Anas ya ƙwace yaran yana shirin fita da suwa, a nan Huraira ta ƙwace Hassana a hannun shi. Ko kayanta bata ɗauka ba, haka ta yi tafiyarta. Shi kuma Anas ya kai wa mai gidan shi Husaina, ya ba shi kuɗaɗe masu yawa. Ya zo ya haɗa kayansa, ya sayar da duka kadararsa har da gidan da muke ciki, dan shi kaɗai ne a gurin mahaifin shi da mahaifiyarsa. Ya kwashe kuɗi ya yi tafiyarsa har yanzu bai sake dawowa ba. Bayan ta gama ba da labarin, Mama Zulai ta ce, bari a kira malam a sanar da shi wannan labarin. Nan ta aika yaro sai ga malam ya shigo tare da yaron. Nan innar Zainab ta miƙe tsaye ta ce to ai wannan shine wanda Anas ya kai wa Husaina. Tana nuna malam da ya shigo ya ce wace ce Husaina? Ta ce ba kai ne tsohon sanata ba, Alhaji Usman Ibrahim. Nan gaban malam ya faɗi ya ce a'a, ƙanena ne, ni sunana Abubakar Ibrahim. A ina kika san ɗan uwana Usman? Nan Mama Zulai ta bashi labarin komai yadda ya faru. Malam ya yi jimami, ya ji baƙin ciki kuma ya shiga damuwa, amma ya ji sanyi jin ɗan uwansa yana raye kuma har ya samu wani matsayi a cikin gwamnati, don haka zai tashi ya je neman ɗan uwansa. A cikin zuciyar shi yake wannan magana a fili ya ce, to masha Allahu, yanzu kenan dai wannan ita ce Hassana, ita kuma waccan da ake kira da Jannat sunanta Husaina. Kuma Anas ya yi kyan kai, don Husaina ita ya bawa ɗan uwana Usman, kenan dai Husaina Jannat ita ce a hannun ƙanina, masha Allah. A nan malam da matansa suka yi wa wannan matar godiya, suka bata kayan hatsi masu yawa. Suka yi sallama bayan ta bawa Huraira sabuwar waya, ta ce gashi in ji ‘yar uwarki. Ta nuna mata yadda za ta yi idan tana son magana da ‘yar uwarta, da yadda za ta kira ta idan suna son ganin juna. Bayan Zainab ta koma gida, buɗe datar wayarta ta yi, a nan ta sanar da Jannat abin da ke faruwa. Dadinta ba shi ne mahaifinta ba, shi yayan mahaifiyarta ne. Nan ta sanar da ita komai. Jannat hankalinta ya tashi da ta wuta ga wannan bayani na Zainab. A nan ta kira Zainab ta ce ta bata nambar Harira. Zainab ta sake komawa online ta tura mata namba. Jannat ta kira Harira ta ɗauka suka gaisa a nan Jannat ta mai da kiran video call. Mama Zulai ta ce bari na kira malam ya ga ‘yarsa. Nan take sai ga malam da fara'ar shi. Mama Zulai ta amsa ta gabatar da kanta a wajen Jannat ta miƙa wa malam. Ai Jannat zaro ido ta yi waje ta ce da a nan magana ta yanke. Murmushi malam ya yi ya ce, ni kawunki ne, yayan mahaifiyarki. Kin ga kamar mu ɗaya da Usman dadinki ko? To uwa ɗaya da uba ɗaya muke, ni sunana Abubakar Ibrahim, dadinki kuma shi ke bi na Usman Ibrahim, sai autarmu mahaifiyarki Huraira Ibrahim. Mu uku muke kamar yadda kuma kuke ku uku. Dariya Jannat ta yi a nan ya ce, ta yi mishi kwatancen inda zai ga dadinta.
Ta yi mashi kwatance amma ta ce baya gari, yana Abuja, idan ya dawo zan sanar da kai sai ka je. A nan Jannat ta yi waya da duka matan malam har da wasu daga cikin yaransa. Jannat ta yi farin ciki, cikin ranta ta ce, ashe ina da dangi haka, kai masha Allah. Bayan sun gama suka yi sallama, ta kashe kiran. A ranar ta yi farin ciki sosai. Fauziya kuma da Fa'iziya jarabawar kammala firamare suke yi, shi yasa ba zama, kullum cikin karatu. Bayan kwana 3 an sallamo Sarawiya, Hanafi ya ci gaba da zuwa hira a nan gidan malam, don a nan ita ma Sarawiya ta zauna. Malam ya fahimci Hanafi yana son Sarawiya, hakan yasa ya ce ya turo iyayensa a neman mashi aurenta. Hanafi ya ji daɗi sosai, ya sanar da mahaifiyarsa, ta ce Allah ya mashi albarka. Ai ya yi jihadi na auren wannan marainiya wadda aka lalata wa rayuwa. Mahaifin Hanafi ya yi tsalle ya dire ya ce bai amince ba, wallahi ba a cikin zuri'arsa ba. Sun kai ruwa rana da Hanafi har sai da malam ya zo da kanshi wajen mahaifin Hanafi, da ƙyar aka samu ya amince. Su Aminu sun dawo, sun zo da namun daji kala-kala, don haka a ranar aka shirya walima. Dama wannan shine alƙawalin Aminu, idan an yi aurensa ko matarsa ta haihu za a yi walima, amma namun daji za a yanka a matsayin godiya ga Allah. An yi walima, malam ya yi ma amarya da ango nasiha, an ci naman barewa, gada, kura da sauran namomin daji. An sanar da Aminu komai akan Alhaji Usman, ya ce da ni za a tafi. Washe gari Jannat ta sanar da Aminu cewa dadinta ya dawo, kuma ta sanar da shi wasu baƙi za su zo wajen shi. Eh, ta turo su amma ba ta mashi bayanin su waye ba. Shi kuma ya ɗauka wayan da ke neman taimako ne suka biyo ta hannunta. Ta sanar da su lokacin da za su isko mahaifinta. Hakan ya sa Malam da Aminu suka shirya suka tafi ofishin Alhaji Usman ɗin. An ba su damar shiga saboda kama da suke yi da Alhaji Usman. Ko ba a tambaya ba an san tabbas ‘yan uwanshi ne. Sun shiga da sallama, ya amsa masu yana ce masu bismillah, ku shigo ku zauna. Maganar na maƙale mashi a maƙoshi. Tashi tsaye yayi ya ce yaya kai ne? Ya ce eh, ni ne ƙanena. Ko sau ɗaya baka taɓa zuwa ka duba mu ba. Nan suka gaisa, ya buɗe masu babban falon shi suka shiga suka zauna, ya ce a kawo masu abinci. Murna kawai yake yi, ya ga yayansa, ya tuna da Jannat ta turo su. Ya ce dama kun san ‘yata Jannat, a ina kuka haɗu da ita? Bari na kira ta na sanar da ita. Yana jefa kira. Kiran na shiga ya ji ta ɗauka, ta ce daddy, ina school, idan na dawo zan kira ka. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma gobe za ku bi mu da ci gaban wannan labari. Na gode sosai. Allah ya saka muku ya saka muna da alkhairi baki ɗaya. Allah ya bar mu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hutar da gajiyar maulidin zagaye. Allah kuma ya karɓa da wanda muka yi domin sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karɓa. Na gode sosai daga bakin ɗan uwanku Asrar. Bye bye.
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.